Tambayar kanku dalilin da yasa aka fi son yara maza da mata su yi aure da ƙarancin shekaru? Ni ce Aisha Ahmad Iguda, Premium News. Bincike ya nuna cewa yin aure da ƙarancin shekaru a tsakanin 15 zuwa 20 na da alfanu ga rayuwar ma'aurata. Na farko shine shaƙuwa. Masana sun tabbatar da cewa mutanen da suke da ƙarancin shekaru sun fi shaƙuwa da juna akan bayan an manyanta. Hakan ne ma yasa ake ganin abotar ƙuruciya ta fi shiga zuci akan bayan an manyanta. Hakan ne yasa yin auren mace da namiji da ƙarancin shekaru ke kawo tabbatacciyar shaƙuwa tsakaninsu. Na biyu shine dangantaka mai ƙarfi. Idan ma'aurata suka yi aure da ƙarancin shekaru, hakan yana ba su isasshen lokacin da za su taso tare da 'ya'yansu su girma. Na uku shine doguwar rayuwa. Yayin da ma'aurata suka yi aure da ƙarancin shekaru, hakan yana ba su damar yin rayuwa mai tsayi tare, ba kamar an tara shekaru ba. Na huɗu shine ƙwarewa wajen warware matsalolin aure. Yayin da ma'aurata suka yi aure da wuri, hakan yana ba su damar haɓaka tunaninsu wajen warware matsalolin aure tare da ƙwarin gwiwa. Na biyar shine ingantaccen lafiyar hankali. Wani bincike ya nuna cewa yin aure da wuri na samar da kwanciyar hankali tare da yin tunani mai kyau. Na shida kuwa, yawan sakin aure. Bincike ya nuna cewa ma'auratan da suka yi aure tun da ƙananan shekaru, aurensu ya fi daɗewa akan bayan sun manyanta. Na bakwai shine haihuwa. Yin aure da ƙarancin shekaru na iya ba da damar haihuwa da kai ba tare da neman taimakon likita ba. Ga mace kuwa, rashin yin aure da wuri na ba da damar kule-kulen maza, wanda ko da bayan ta yi aure, mijinta baya iya sarrafa ta saboda ta san duniya. Ga namiji kuwa, rashin yin aure da wuri na kawo lalacewar rayuwa tare da rashin natsuwa da rashin sanin ya kamata. To jama'a, wannan shine abin da bincikenmu ya nuna mana. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Maka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da nake so ku fahimta a nan shine abin da wannan baiwar Allah ta irgo na amfanin auren wuri, tabbas ilimi ya tabbatar da hakan. Kai, akwai ma wasu amfani na auren wuri masu tarin yawa wanda bata lissafo su ba. Auren wuri yana da matuƙar amfani ga ɗan adam, shi yasa musulunci ya shar'anta shi, saboda musulunci ya zo ne domin ya taimaki ɗan adam. Fa kullu amrin nafi'in qad shara'a wa kullu ma yadurruna qad mana'a. Duk abin da zai amfani ɗan adam to sai da musulunci ya shar'anta, duk kuma abin da zai cutar da ɗan adam sai da musulunci ya hana wannan abun. To saboda amfanin auren wuri ne shi yasa musulunci ya shar'anta shi. Yaƙar auren wuri to wannan fa addini ne na kafurai, maƙiya addinin musulunci. Amma mu musulmai auren wuri shine ma asali a wajenmu. Shi yasa babban sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Amr ibn al-As, aka ce tazarar da ke tsakaninsa da ɗansa Abdullahi ɗan Amru ɗan As shekaru 11 ne kacal. Ma'ana Amr ibn al-As ya girmi ɗansa Abdullahi da shekaru 11 ne kacal. Aka ce idan suna tafiya tare ma sai ka ɗauka abokan juna ne, alhali ɗa ne da uba. A Imamu Shafi'i ya ce ya taɓa kallon wata jadda, kaka ce fa, tana da jika amma shekarunta 21 kacal a duniya. Kai, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya auri na Aisha, ta tare a gidansa tana da shekaru 9 ne kacal a duniya. Kai, wato Kur'ani ma ya tabbatar da auren wuri, ya kira zuwa ga auren wuri, kamar da Allah ta'ala ce wallahi lam yahidun. Wannan aya na nuna mana cewa za iya yi wa yarinya aure, kai ko da bata balaga ba ma za iya mata aure, sai bayan ta balaga tukunna, amma za kai ta gidan mijinta ta tare a gidan mijinta. To auren wuri wannan koyarwa ne na addinin musulunci. Wato su kafurai yayin da suke yaƙar auren wuri, sai suka kalli alfasha da zinace-zinace ya yawaita a cikinsu. Ba zan manta ba, ƙasar Faransa wani shekara da suka kalli yara ƙanana 'yan shekara 12, 13, 14, 15, 16 suna ta wato haifan 'ya'yan shegu, suna ta wato cikin shege. Ƙasar Faransa ba kunya ba tsoron Allah suka ɗauki ƙwaya na wato hana ɗaukan ciki, suna yawo suna bin makarantu na sakandare suna rabawa yaran, ma'ana suna ba su lasisin su je su yi zina, amma ga ƙwayar da za su yi amfani da shi don kar su ɗauki a ciki. To turan da suka ga sun yaƙi auren wuri, alfasha na ta yaɗuwa a cikinsu, zinace-zinace ya yi yawa, a maɗigo ya yawaita a cikinsu.
Liwaɗi ya yawaita a cikinsu. Mace ta zo tana zakkewa kare kare, shi zai sadu da ita biya mata bukatarta. Wata ta je ta siyo kwaroron roba, shine mijinta, tana biyar bukatarta da kwaroron roba. Yadda suka ga alfasha ya yawaita a cikinsu, sai suka kalli al'ummar mu na musulmai kuma muna cikin tsafta, alhamdulillah, alfasha na da karanci ƙwarai da gaske a cikin al'ummar mu. Sai Turawa suka fara tunanin, to ya za su yi yadda alfasha yawaita a cikin su, mu ma yawaita a cikin mu? Sai suka duba, to me hana alfasha yawaita a cikin al'ummar musulmai? Sai suka ga auren wurin da ake yi. To sai suka ɗaura ɗamara na yaƙar auren wuri. Suka samu wato wasu 'yan kwangilarsu, suka zo da wannan huɗuba na shaidan, suka dinga yi a cikin al'ummar mu. Aka samu su wawaye suka ɗauki wannan tunanin na Turawa, suna yaƙar auren wuri. Kuwa sai gashi alfasha mu ma ya fara yawaita a cikin mu. Wallahi iyayenmu da suka shuɗe shekaru 40 ko abu makamancin wannan, tunda suna auren wuri, wallahi alfasha yana da matuƙar wahala a cikinsu. Wallahi iyayenmu da kakanninmu ba su san wani abu wai sunansa maɗigo ba. Mace ta nemi na mace, wallahi iyayenmu da kakanninmu da ba su san wannan ba. Namiji ya nemi namiji, luwaɗi, iyayenmu da kakanni da ba su san wannan ba. A bele kuma a ce wai mace ce ta ɗauki kwaroron roba ko abu makamancin wannan tana biya wa kanta buƙata, iyaye da kakanni da ba san wannan ba. To amma yayin da aka samu su jahilai a cikin suka ɗauki wannan tunani na Turawa, suna yaƙar auren wuri, to gashi kuwa mu ma alfasha ya fara bayyana a cikin mu. Gashi yanzu ana samun 'yan maɗigo a cikin mu, ana samun 'yan luwaɗi, ana samun a kaza da kaza da kaza da kaza. Gashi da a cikin al'ummar musulmi ana samun irin wannan. Saboda me? Saboda ana hana auren wuri. Kada fa ku manta, su Turawa fan da suka hana auren wuri, su a wajen su fa zina fa ba laifi ba ne. Su kai mutum zai iya zama da mace shekara 20, 30, 40, su hayayyafa ba tare da sun yi aure ba, suna zinace zinacen su. Su a wajen su wannan ba wani laifi ba ne. Babban misali ga wannan shahararren ɗan ƙwallo Cristiano Ronaldo. Wato wannan matar da fa suka haifu da ita, suke wato dadiron su shekara da shekaru, gashi sun hayayyafi aya da kaza da kaza, ba aure suka yi ba, zaman dadiro suke yi, kuma ba su jin fa sun aikata wani laifi kwata kwata. Suna zaune shekara da shekaru ba tare da aure ba, kuma ba su jin su aikata wani laifi. To su fa wajen su zina fa ba wani laifi ba ne. Su a wajen su fa maɗigo ba laifi ba ne. Kai idan ka zagi ɗan maɗigo ma, kama ka za a kulle ka. Su wajen su luwaɗi ba laifi ba ne. In ka zagi yan luwaɗi ma, kama ka za a kulle ka. To su alfasha da zinace zinace ba wani laifi ba ne a wajen su. To ka ku manta, mu kuma ƴan uwa, hanya ɗaya musulunci ya shar'anta mana na me? Na biyar buƙata, shine mai hanyar aure. Shine kaɗai hanyar da mutum zai biya sha'awarsa, hanyar aure. To don Allah, ‘yarka ta samu mijin aure, tana so ta yi aure, mijin nan kuma zai iya riƙe ta, sai ka ce a'a, shekarun ta ya karanci, ba za ta yi aure ba, sai ka hana ta. To wallahi ɗayan uku za ta yi: ko dai ta je ta zinaci zinaci, mai yiwuwa ta kawo maka cikin shege gida, kai ne mai sababi. Ko kuma muna zamani na fitina, ta je ta samu muggan ƙawaye su wato mai huda mata kunne, su koya mata maɗigo, ‘yarka ta zama ‘yar maɗigo, kai ne laifi. Ko kuma mafi a ƙaranci shine mai ‘yarka ta mai a ta zo tana biya wa kanta buƙata, ta zo ta koyi istimna'i ko abu makamancin wannan. Kaga wato ko ta aure ba za ta ji daɗin auren ba, saboda me? Ta saba biya wa kanta buƙata. Wasila wa sababi kai, wallahi wannan zai iya zama sababin shigan kautar jahannama. Haka nan ɗanka yana da wato ikon yin aure, yana da sana'a, yana da abun da zai riƙe mata, ko kuma kai kana da ƙarfin da zaka aurar da shi, sai ka ƙi, ka ce ai yaro ne, ka ƙi aurar da shi, ya je faɗa cikin wato wani alfasha, rayuwarsa ya lalace, zama mazinaci ko zama ɗan luwaɗi ko zama a ɗan kaza kaza, kai ne sababi wallahi.